A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman dambarwar da take faruwa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da ƙasar mamaya da sauran ƙasashen Larabawa, kai da duk abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya, wanda insha Allahu a yanzu za mu kawo muku sabon update akan abin da yake faruwa a Amurka, da insha Allahu bayan abin da yake faruwa a Amurka da kuma nan Jaziratul Arab ɗin, insha Allahu kuma akwai wani sabon bayani da za mu kawo muku akan abin da ke faruwa a nan ƙasar Nijar, nan cikin Afirka kenan, wanda in Allah ya yarda mutanenmu masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, Ali Suwaga, Dr. Bawa Kadiri da kuma Mamu Yusuf, insha Allah kai duk dai za a ji abubuwan da yake faruwa yanzu.
Shugaban Amurka mai abun mamaki, wato shugaba Trump na Amurka, bayan ba da sanarwar cewa an kwashe duk wani nakiya mai fashewa a ruwan mashigan Hormuz, saboda haka yanzu kowane jirgi zai iya wucewa ba tare da matsala ba, ya ba ma jirage izinin wucewa, mai Strait of Hormuz kenan. Kuma ya gargaɗi ƙasar Iran da kada ta sake ta ƙara sa wasu bama-bamai a ruwa, don duk jirgin da aka kama zai sa za a tarwatsa shi. Kwatsam ya fasa a Truth Social kafarsa da duk wasu handle ɗin shi da sanarwa a fadan shugaban ƙasar Amurka na White House. Kwatsam sai ga labari rundunar sojan ruwan ƙasar Amurka ta fitar da sanarwar cewa jami'anta da na'urorinta sun gano akwai sama da bama-bamai na ruwa da ake ce ma mines sama da guda 100 a wani gefen ruwa, wani gefen ruwa a nan mashigan Hormuz, ba wai gaba ɗaya ba, a wani gefe, wanda take gargaɗan masu wucewa da wanda yake ƙoƙarin wucewa da su kiyaye kar masu bi kwata-kwata. Kun ga ya bambanta da maganar shugaba Trump na farko, kuma ya ce hukumomin tsaron Amurka suka gaya mai. To wasu hukumomin tsaron na Amurka ciki wanne? Yana daga cikin abin da ya sa wasu daga cikin jami'an gwamnatin Amurka su faɗi magana daban, an jima ya faɗi magana daban, wanda tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton ta fito ta yi fata-fata da shugaba Trump ɗin na Amurka, kuma ta faɗi irin yanayin yadda ƙasar Iran take da irin yadda shugabanninta suke, mutane ne masu wahala, amma shi bai gane ba, kawai ya je ya afka yaƙi. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump akan maganganu kala-kala da jami'an gwamnatinsa akan batun tattalin arziki da takunkumi kuma da aka samu Iran, abubuwa na
Turkiya tana ci gaba da yin kan mai uwa da wabi, tare da kuma tura ƙalubale ga ƙungiyar NATO da ya mata wankin babban bargo. Kamar ka sani, tun farkon wannan kadiya NATO ta fara nuna cewa kamar ma tana tare da ƙasar Isra'ila ne, ko kuma kamar ma ba ta son ta ɓata ma ƙasar Amurka rai ta hanyar ɗauko ita 'yar uwarsu wacce take cikin ƙungiyar NATO, wato Turkiya, su sa ta a gaba, su tabbatar da cewa ita ce babban matsalar su, sannan ita ce za su iya taimaka mawa kuma su bata kariya. To Turkiya ta gaji da gafara sa bata ga ƙaho ba. Wani martani da Turkiya ta bayar, ta ce kamar yadda duk wata ƙasa a duniya da wata ƙungiya a duniya take da ajanda na cimma wani abu, to Turkiya ma tana da ajanda kuma tana son ta cimma wani abu. Babban abin da Turkiya take da buƙatar cimmawa a nan shine tabbatar da tsaro da tabbatar da ɗiyauci da tabbatar da 'yancin Turkiyowa da kuma ita Turkiya kanta, sannan kuma tare da wanzar da mulkin Ankara a cikin sassa na ƙasar Turkiya. To Isra'ila tana ganin kamar tana da uwa a gindin murhu, shi yasa take ganin cewa kamar za ta iya yin koma menene zuwa ga kowane ne a duk kowane irin lokaci ne, kuma babu wani abin da za a yi. A wannan karo, ƙasa ta biyu a wurin ƙarfin soja ƙungiyar NATO, wato Turkiya, ta tabbatar da cewa tana da hannun da za ta iya sawa ta karya yatsa idan dai har ita ƙasar ta Isra'ila ta ci gaba da yin kutse, sannan kuma ta ci gaba da yin riƙon sakai na kashi ko kuma yin gani-gani ga ƙarfi ko kuma ga 'yancin ƙasar Turkiya. Saboda haka babu dalilin da zai sa ita ƙasar Isra'ila ta zama ma ƙasar Turkiya ƙadangaren bakin tulu domin haɗa ta da ƙawayenta da suka daɗe suna mu'amala tare, sannan domin dakushe ta daga cika muradinta da tabbatar da tsaro da kuma mazama ƙasa mafi ƙarfi a yammacin Asiya da kuma yankin Gabas ta Tsakiya da yankin Larabawa. To, kasancewa ita Turkiya duka ta haɗa alaƙa ta bodoci da waɗannan yankuna.
To me yasa Turkiya yanzu kuma take yin shela na gangami da ƙasashen Larabawa da ita ƙasar ta Turkiya da kuma ƙasashen da suke yammacin Asiya na su zo su haɗa kai, domin haɗa kai ne kaɗai zai sa su ci nasara akan masu yin juyin juya hali, akan masu yin kisan kiyashi da kisan gilla, sannan kuma da tabbatar da danniya a duniya? Babban abin da yake da muhimmanci a nan shine Turkiya ta tubure ma NATO, Turkiya ta tubure ma Amurka, sannan Turkiya tana so ta tubure ma duk wani yunkuri na Majalisar Ɗinkin Duniya idan dai har zai ci karo da ita asalin buƙata ta cikin gida ta ƙasar Turkiya da tabbatar da iko da 'yancin kai na ƙasar Turkiya. A nan gurin saƙon da Turkiya take so ta aika ɗan ƙarami ne, wato idan dai har aka keta alfarmarta, to ba za ta mutunta buƙatar kowa ba a duniya, kuma za ta ɗauki munanan mataki akan ƙasar Isra'ila. Kuma daidai wannan lokaci kar wanda ya bata haƙuri. Abin da Turkiya take nufi kenan. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan rikici da ke tsakanin Turkiya da Isra'ila, shin wasan kwaikwayo ne domin a ɗauke hankalin al'umma, ko da gaske akwai wannan tsama? Daga baya za mu tattauna haka. Allah ya samu dace. Na yanzu ne ƙasar Amerika za ta girgiza ƙasar Iran. Wannan shine lokacin da ita Amerika take jira domin ta galabaita, ko kuma a ce ta musguna ma ƙasar Iran musguna ta ƙarshe. Wa'adin da ƙasar Amurka ta iban ma ƙasar Iran, wanda ta ce za ta mata azaba da tattalin arziki, ya riga ya cika. Wato wannan kuta wata sabon magana ce take ban dariya kuma take sa ni in ji, to wai menene ma ya rage ma ita ƙasar Amerika ta yi ma Iran wanda bata yi ba a baya? Kowa ya sani cewa duk wani abu ne na zalunci da danniya da cin mutunci da gallazawa da take haƙƙin ɗan adam da annamimanci da haɗa ta da ƙasashen duniya, sannan kuma da yanke alaƙoƙinta da ƙasashen duniya, dukansu ƙasar Amerika ta riga ta gama ma ƙasar Iran su. Da akwai wata sabuwar azaba wacce za ta iya yi ma ƙasar Iran a halin yanzu, bai wuce irin abun da ta ma Hiroshima ba. To sannan kuma yi ma ita Iran abin da ta ma Hiroshima a wannan lokaci is impossible, saboda a wannan lokaci idan dai har ƙasar Amurka ta ce za ta yi yunkurin yin abin da wato ta yi ma Hiroshima, to tabbas Amerika ba za ta kai mako mai zuwa ba, saboda ƙasashen duniya da suka ɗana tauraron ɗan adam ɗinsu suna kallon ƙasar Amerika, sannan kuma da nukiliyoyinsu suna kallon Amerika. Duk wani motsi da Amerika za ta yi na motsa makamin ƙare dangi na duniyan nan, to zai haifar ma Amerika da matsala, kasancewa kusan ƙasa takwas ko biyar ne za su iya kawo mata farmaki a lokaci guda, kuma da makamin ƙare dangi na nukiliya. Mu aji wannan maganar, wacce maganar ba ma za ta yi ba a yanzu. To amma shi matsalar tattalin arzikin da ta ce za ta kuntata mata, jama'a, tun kamin a haife ni, ni da nake baku wannan labarin, ƙasar Iran take cikin shan wahala da ukuba ta matsanancin tattalin arziki da dokoki na tattalin arziki da takunkumin tattalin arzikin da ƙasar Amurka da ƙawayenta suka jefa Iran. Yau gashi ni na zo ina baku irin wannan dai labarin da wasu suka baya a baya, kuma Iran din tana nan bata ruguje ba. Kenan babu wani matsin tattalin arziki da ita Amurka take iya kakaba ma Iran wanda zai wargaza Iran, ko kuma ya lalata tsarin Iran, ko kuma ya sa Iran ta koma bayan bayanta. Jama'a, duk wani barazana da farfaganda da Amurkawa da ƙawayensu za su yi cewa yanzu za a ma Iran kaza, za a ma Iran kaza, kwantar da hankalinku. Babu wani wanda zai iya ma Iran abin da Allah bai ba, saboda da suna da wata jahannama ko wata wuta da za su jefa ma Iran nan take ta ƙone ta soye kurmus, wallahi da sai sun yi, amma babu dama. Duka wata izza da buwaya tana wurin Ubangijin mahalicci, kuma shine yake kare ƙasar Iran, shine yake ba su fikira da tunani da hangen nesa da ƙwazo, kuma Ubangiji ne shine yake ƙara musu ilimi da fannin kimiyya da fasaha, sannan kuma shine yake kare su babu dare babu rana. Babu abin da za mu iya shine addu'a. Allah ya daga Jamhuriyar Musuluncin Iran, Allah ya ba su nasara, Allah ya taimaki ƙasashen musulmin duniya, Allah ya taimaki siyasa ta musulmi, kuma Allah Ubangiji ya zauna da Najeriya lafiya. Suna na Tek mai ƙara rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa yanda Iran take samun nasara akan Yahudawan duniya da Amurka, Allah ka ba talakawan Najeriya nasara akan azzaluman shugabannin su, ka ɗaura su talakawa a saman azzaluman shugabanni, kuma ka wargaza mu su, ka sa ƙarshen mulkin zalunci a Najeriya kenan na wannan shekarar ta 2026 muke ciki. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Wato a yau ne shugaban naɗan bayanan sirri na ƙasar America, wato CIA, wato John Ratcliffe, ya tashi daga ƙasar Amurka a inda ya dira a babban birnin Rasha, wato Moscow, a wani wato tafiya da ya na asirce, a inda wato suka je suka gana da wato takwaransa na ƙasar Rasha, wato shugaban SVR, wato shi ma shugaban naɗan bayanan sirri na ƙasar Rasha, wato mai suna Sergei Naryshkin, a inda shi Johnny Ratcliffe da Sergei Naryshkin suka gana na awa 4.
Suna gana, amma babu wato bayanai akan abin da suka gana, a inda wato hatta tashin shi daga ƙasar Amurka zuwa ita ƙasar Rasha a sirrice ya tafi, sannan ganawa ma a sirrice. Sai dai kuma akwai masu bibiyan tafiyar jirage, a nan ne aka wato samo rahoton tashin wato shi wannan shugaban ɗan bayanan sirri na CIA, wato na ƙasar Amurka, a inda ya dira a wannan. To, abinda suka tattauna babu full rahoto, don akwai manema labarai sun yi wato sun nemi su tambayi shi wato mai magana da yawun wato Kremlin, wato fadar shugaban kasa, inda ya ce shi bai da masaniya akan wannan tahowar shi wannan jami'i daga ƙasar Amurka, wanda wato akwai wanda masana irin wannan abubuwa sun wato magantu akan wanda duk da ita ƙasar Amurka bata fito officially ta faɗi ga abin da ya kai shugaban da ɗan bayanan sirrin ta, wato CIA kenan. Ita kuma Rasha bata fito ta faɗi wani irin meeting aka yi da shugaban da ɗan bayanan sirri na Amurka da kuma shugaban da ɗan bayanan sirri na ƙasar Rasha, wanda aka yi na awa 4 a closed door, wato a asirce. Wato amma akwai maganganu da ake akan wato ba zai wuci, duk da dai wasu abun ba lalle ba ne a sani, amma akwai batu na Ukraine, wanda kafin ma shi shugaban da ɗan bayanan sirri na ƙasar Amurka, wato shi Johnny Ratcliffe, kafin ya bar Amurka sai da suka kira Ukraine, inda suka ce gashi nan babban jami'i na CIA na ƙasar Amurka zai tafi Rasha, saboda haka Ukraine su dakatar da kai hare-hare a Rasha, tun daga wannan babban jami'i zai tafi ɓangaren wato Moscow da kuma a St. Petersburg. Saboda haka su dakatar da kai hare-hare har sai ya gama wato wannan tafiya da yi ko kuma abin da ya kai shi Rasha. To, tuni ya riga sun gana, sun yi awa 4 a wajen gana, kuma tuni ya bar ƙasar Rasha kuma ya dawo ƙasar Amurka, inda wato ya abin ya ɗau hankali, inda ake ta maganganu akan me ya kai shugaban na ɗan bayanan sirri na Amurka wannan tafiya na gaggawa, wanda hayar da suka yi awa 4 da shi kuma shugaban na ɗan bayanan sirri na ƙasar Rasha. So abinda mutane ne muke so su fahimta a nan shine wato waɗannan ƙasashe biyu su ne ƙasashen da suka fice a wajen ƙarfin soja da sauransu, kuma sun yi fice wajen adawa da juna. Amma abin da muke yawan faɗa, shi yasa wato ya kamata mu riƙa fahimtar shi international politics, wato siyasar duniya. Wato za a fito za ku ga kamar ƙasashe suna wato adawa da juna, amma kuma akwai abubuwa da suke ta gudana ta ƙarƙashin ƙasa. Na da dai na ga muku irin wannan abu, wato Amurka da Rasha wato ba adawa suke ba, gasa suke yi. Wato suna da akwai inda suke haɗewa ta ƙarƙashin ƙasa, wanda ke su suke juya wannan duniya ta ɓangaren security, ta ɓangaren ƙarfin soja, ta ɓangaren akan samu matsala ta ɓangaren economy, akan samu da ɓangare a wasu ɓangarori, amma wannan matsalolin da ake samu a wasu ɓangarorin ba zai hana su ma'amala ta wasu ɓangarori ba. Ya kamata ku riƙa fahimtar wannan abu. So a wato abin wasu za su yi mamaki, a an ce Rasha da Amurka ba sa kaza. To amma gashi shugaban da ɗan bayanan sirri na Amurka yi tafi ya haɗe shugaban bayanan sirri na Rasha, inda suka tattauna akan abubuwa daban-daban. Akwai possibility an tattauna akan Ukraine, akwai possibility an tattauna akan Iran, akwai possibility an tattauna akan wani yarjejeniyar su wanda wato ya zo ƙarshe, wanda ana nema a sabunta shi, yarjejeniyar nukiliya, sanin yarjejeniyar nukiliya tsakanin su. It is possible dan akwai kuma wani akwai back channel communication, wani hotline da suke da shi inda suke communicating da juna. Na gaya muku a wani bidiyo da na ce muku a duniya babu ƙasashen da kullum suna cikin constant suna wato suna kiran juna ta layi irin Amurka da Rasha. A kullum suna amfani da kwanan da beeping system wanda suke wani central control kowace sashi inda suke wato a ganawa da juna ta waya, yadda duniyar ta kwana, me ke faruwa a wannan yanki, me ke faruwa a wannan yanki, da Amurka da Rasha suna wannan ganawa din. Sannan akwai inda kuma akwai possibility an tattauna akan wasu musayan mutane 'yan Rasha da suke Amurka da 'yan Amurka da suke Rasha, wanda za a yi musaya. Sannan akwai kuma maganan wato wannan hotline ɗin da aka dawo da shi, wanda suka dawo da shi da can sun suspending a lokacin da ita ƙasar Rasha ta yi invading Ukraine, an samu matsala akan jituwar ƙasar Rasha da Amurka. Amma yanzu bisa ga dukkan alamu sun wato an dawo da wannan hotline ɗin, wanda ke yana ɗaya daga cikin abin da za su tattauna. Sannan kuma za a tattauna matsaloli na Iran, za a tattauna matsaloli na Ukraine, za a tattauna matsaloli daban-daban. Haka suke yi, haka suke tattaunawa. Duk da yadda kuke samun labari Amurka Rasha, Amurka Rasha, to ku duba abin da ke faruwa ta bayan fage. Wannan ma ba ta duk da wato Tafiya aka yi asirce, aka je aka zauna aka meeting awa 4 asirce. To wato sai dai a nan ya kamata mutane su fahimci yadda siyasar duniya take. Kar ku ga wai ana haya haya tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa ku ɗauka wani kaza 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 kaza. Za ku yi ɓata ta wani ɓangare, amma ta wani ɓangare a kullum ana kan communication tsakanin America da Rasha. Na ga muku, a kullum a duk minti ɗaya sai an yi communicating da Rasha da America, duk minti ɗaya akan security na duniya, duk minti ɗaya. Ku je ku bincika ku gani. So wannan shi nake so mutane su fahimta, irin wannan abubuwa da suke faruwa a duniya kamata mu riga fahimta yadda siyasar duniya take.
Wato ni fa tun da nake a rayuwa na ban taɓa ganin shugabannin da suka raina wa talakawan ƙasarsu wayo ba, kuma suka raina musu hankali ba, kuma suke ɗaukan su mahaukata, suke ɗaukan su jahilai daƙiƙai. Na rantsi da girman Allah, kamar shugabanninmu na Najeriya, musamman masu mulkinmu na yanzu, 'yan jam'iyyar APC, ban taɓa tunani ba, ban taɓa gani ba. Kai ne na farko, kai da kanka ka san da cewa alƙawarin da ka ɗauka baka cika ba. Na biyu kuma ka san da cewa mulkin ka mulkin zalunci kake yi. Na uku kuma ka san da cewa mulkin kama karya kake wa 'yan ƙasar ka. Na biyar kuma ka san da cewa duk alƙawarurrukan da ka ɗauka ba wanda ka cika, kuma babu wani abin da mulkin wani abin da talakanka zai gani a yankinka ko a ƙasarka ya tabbatar da cewa wannan abu ne na ci gaba. Kuma wannan babban matakaicin matsalar tsaro, kai da kanka ka san da cewa baka kawo maganinta ba ko nisa ko ta kusa. Kullum kuna ihun kun gyara ne, kuma kullun ƙara abin girma yake yi fa. Kuma hakan kullun kai ganin kanka kake yi kai mai mulkin adalci ne, kuma wai kana cewa za mu muku abin da muka muku, kuma idan kuka zaɓe mu za mu ci gaba da gyara muku ƙasa, kuma bayan kai taɓarɓara ƙasan kake yi. Dan girman Allah, talakawan Najeriya, wannan karan ku nuna musu cewa yadda suke ɗaukan ku ba haka kuke ba. Ku nuna musu cewa kuna da hankali, kuna da tunani, kamar yadda aka yi wa'annan mutanen, kamar yadda aka yi wa'annan masu yawon kamfen ɗin. Wannan dai kuna gani motocin APC ne, gashi nan an musu kaca-kaca, an kori na kora, an faffasa gilasin. Shine daidai. Wannan shi zai nuna musu cewa mulkin da suke yi mulkin zalunci ne. Wannan shi zai nuna musu cewa mulkin da suke yi ba mulki ne wanda an gaji da shi, kuma babu wani talaka yana babu wani jin daɗi na rayuwa ɗaya wanda talaka zai ɗaga ya gani. Wannan shine daidai. Idan kuka mana haka, kun cika mana burinmu, sannan kuma kiran da muke yi muku kun karɓa. Duk motar da ta fito inda ta APC ce, inda hali ma ku danna mata wuta, ko a jihar Yobe take, barantana ma a Maiduguri uwa uba, ko a ina ne, in dai mutumin nan bai muku abin da kuke so ba, ba su biya muku muradanku ba. Idan kuma sun biya muku muradanku, kamar zaɓen gwamnoni ko wasu ko na ciyamomi, wannan idan sun biya muku muradanku za ku iya zaɓen su. Amma dai shugaban ƙasa dai, na rantsi da girman Allah, ku zaɓi wanda in dai shugaban ƙasa ne wannan, wai kamfen na shugaban ƙasa ne, ku daki motar, ku ƙona motar, ku danna mata wuta ma gabaki ɗaya. Wannan shine daidai, shine za su gane cewa mulkin zalunci suke yi, ba mulkin kama karya suke yi, sannan kuma talaka ya gaji da su. Wato da Allah jama'a, ina buƙata a yi min sharing wannan bidiyon ya kai ga Baba Tchiani, wato shugaban ƙasar mai albarka kuma mai tausayin talakawa. Kuma ina buƙata a tura min wannan bidiyon ya kai ga shugaban sojoji na Difa, sannan ya ƙara sa ya kai ga shugaban sojoji na Gegime. Muna roƙonku kuma Ubangiji, kuna aiki, kuna ƙoƙari sosai, sai dai akwai tunin da za mu yi muku. Muna buƙata a tashi a ƙara sa ido, musamman Baba Tchiani. Mun tabbatar da cewa al'amarin Difa, abin da ya kama Gegime, abu ne mai ɗaura kai. Baba Tchiani, a yanzu fa yankin Difa da kuma yankin Gegime ya koma yadda ka san tsakiyar Zamfara, ya koma yadda ka san Zamfara, ko kuma in ce yadda ka san Katsina. Ina buƙatar da Baba Tchiani a ƙara sa ido sosai, kuma sannan a ƙara matakan tsaro sosai. Yanzu ta'addancin 'yan Boko Haram ba wai tara hanya suke suna tara motoci ba, duk da dai kwamba ake yi tsakanin Difa da Gegime, sannan kwamba ake yi sojoji su buga bato. Duk da kwamban, a yanzu magana nake maka, 'yan Boko Haram suna tara hanya a bakin hanya suna sace mutane. Wato 'yan Boko Haram ba su tsaya ga tara hanya su sace mutane ba, suna shiga har cikin garin Gegime, cikin garin Gegime su saci mutane su tafi, kuma sai an ba da kuɗi sannan su sako su. 'Yan Boko Haram ba su tsaya da shiga cikin Gegime ba, suna shiga har cikin garin Kaulawa, nan ma su sace mutane su shiga. Duk da akwai hukumar, akwai ma'aikata sosai, kuma mun san da ana sa ido sosai. To muna buƙata ga Baba Tchiani ya ƙara sa ido sosai. Muna buƙata ga shugaban sojojin Difa da kuma shugaban sojojin Gegime. A shekaran jiya jiyan nan an shiga cikin garin Kincandi, an sace sama da mutum 20 da wani abu, wanda a yanzu haka 'yan ta'addan sun 'yan Boko Haram ɗin sun ɗaura kuɗi sama da mutum sama da miliyan 20 zuwa miliyan 30. Ai maganar nake maka, tsakanin Kincandi da Bosso, wallahi an tare hanya, an ɗauke 'yar kawu, matar kawuna.
Matar kawuna a yanzu haka tana hannun Boko Haram, wanda tsakanin Timur da Bosso ne za ta je gaisuwa aka sace ta. Yanzu haka tana hannun 'yan ta'adda, kuma ba ita kaɗai bace, suna da yawa. Ta'addancin 'yan Boko Haram ta kai ta kawo har cikin Difa suna iya shiga su yi sata ko kuma su yi abin da suka ga dama. Duk wanda yake yankin Gegime, yankin Difa, ya tabbatar da cewa yanki ne wanda ya koma tamkar ina, tamkar arewacin Najeriya. Baba Tchiani, mun dogara da Allah ne kuma mun dogara da kai. Duk wannan garuruwan da suke bakin bodan nan, idan ka zo ka duba a yanzu, kafin ka samu ɗan Nijar ɗaya za ka samu ɗan gudun hijira mutum biyar. Kuma gabaki ɗayansu sun dogara ga Allah ne, sun dogara da ku saboda irin dagiya da kuma cijewa da kuma ƙarfin sojojinku wanda kuka hana kutse ko kuma a muku mamaya a ƙasarku. Shi yasa gabaki ɗaya muka taso muka bar garuruwanmu irin su Abadam Local Government, irin su Kangarwa da dai area tafkin Chadi, irin su Damasak. Gabaki ɗaya wannan garin da yake bakin boda wanda ya shafi Difa, gabaki ɗayansu yanzu suna rayuwa ne tsakanin Difa da Gegime, a wannan dajikan, a wannan garuruwan suke rayuwa. To muna kira ga Baba Tchiani, dan Allah a sa ido sosai, a tashi tsaye. Yan Boko Haram yanzu ta'addancin su ya kai har cikin garin Gegime suke zuwa suke sace mutane, ya kai har cikin garin Kaulawa, ya kai har cikin garin Tumur, ya kai har cikin garin Bosso, ya kai har cikin garin Difa kanta iya shiga suke yi. Wannan ba hanya nake faɗa ba. Babu dare babu rana, yankin nan ya koma tamkar yankin Zamfara, yankin nan ya koma tamkar yankin Katsina, yadda ka san ba a Nijar yake ba. Yanzu ya Baba Tchiani, yanzu 'yan wannan yankin da suka dogara da ku da 'yan ƙasar ku, idan ya zama wannan yankin ya zama ko da yaushe ana zuwa ana sace mutane, yau 'yan Najeriya da su kuma 'yan Nijar ɗin da suke wannan gurin, ina za su je? Wallahi babu inda za su je, ba su da inda za su je inda ya wuce nan. Duk inda za su je din ya ƙare a nan ɗin ne, saboda ba gun mafaka ɗin in ba nan ba. To wallahi kwanan nan 'yan ta'adda sun matsa musu, babu dare babu rana. Muna kira ga Baba Tchiani, muna kira ga shugaban sojojin Gegime, muna kira ga shugaban sojojin Difa, a tashi a sa tsaro sosai, a san yadda za a yi a tsare boda, a san yadda za a yi a tsare dajika, a san yadda za a yi a tsare talakawa, ko za a samu sauƙi. Na rantse da Allah, yanzu 'yan ta'addan da suke Boko Haram da suke sace mutane, har tura musu kuɗi ake yi ami a Opay ko kuma ATM. A ATM ake tura musu kuɗi. Yanzu suna nan sun daddaura kuɗaɗe sosai. Yanzu haka matar kawuna, baba ta kenan, tana hannunsu, tsakanin Gincandi da Bosso aka sace su. To dan Allah Baba Tchiani ya sa ido, a sa ido sosai, a yi magana sosai. Gurin nan yanzu babu damam, yanzu rashin tabbas ya zama har a cikin Gegime, har a cikin Gegime yanzu babu tabbas. Shigowa suke suna sace mutane, shigowa suke suna iban mutane, tara hanya suke suna abin ya zama tamkar kana cikin arewacin Najeriya kuma Nijar ne. Dan Allah muna kira ga Baba Tchiani kuma muna kira ga 'yan Nijar, kuma na sharing din wannan bidiyon ku tura mana shi ya je.